Ya zan abu ne wanda ya shafi arewa duka gaba ɗaya. Tunda inda da an ka ce za a tarihin Magazawa, mawarin tarihin Gubawa na za a yi. Kwacce zai tarihin Gubawa sai ya yi tarihin Lugu. Wanda ya ce za shi tarihin Lugu har wa yau kuma sai ya shaho da ina na mazan Lugu sun ka zaka. To abinda mun ka sani, mazan Lugu dai da Daura sun ka zo. Kuma wanda ya kawo su nan wata ƙyar sarki ce da aka ce ma Sarauniya Ƙyar Ƙasa. To Sarauniya Ƙyar Ƙasa misa ta hito da Daura? Lalle sa'an nan Daura da mata da maza suya iko. Tunda da ubanta ya mutu sai an ka ce to aya ƙoƙari a gani in aya iya a samu wanda zai takin son uban. Sai an kai taliyo ƙoƙarin da suka yi, sai an haga ita ta ya kamata ta zan sarauniya. To sa'an nan ɗiya maza sun ka ce lalle wannan abu ba su yarda da shi. Sai an kai kulle-kulle na a kashe ta. Ita ko da ta jiya sai ta ɗauko irin nata, ƙannanta biyu da ɗiyarta guda da wani wanda ga ja mata doki, wasu su ce ma'aihinta na, wasu su ce kuma abunta ne, tabbashinta na. To da sun ka taso su waɗanga su biyar suna sun ka taso har sun ka zo sun ka kawo nan ƙasa arewa, har sun ka kafa garin Lugu. Da sun ka kafa garin Lugu, dan da sun ka taso sai a cikin tahiya sai sun ka cimma wasu duwatsu. To cikin duwatsun nan sai wani duci guda ya ce a kira, ya kira su ya ce ku zaka. Da sun ka zaka sun ka ya ce min abin da nika so gare ku, ku ɗauke ni, ku tai da ni, ni na zan gwada muku inda za ku, kuma ni zan gwada muku inda za ku zama, kuma ni za ni muku babbar kariya. To dutsen nan shi na aka ce ma Tunguma. To da sun ka tungumo shi sun ka taho da shi, da sun ka kawo nan wurin da za su tsayawa kilo ya kai da Daura kilo 700. Da sun ka tsaya sai ya ce musu to ni ga inda zan zama, amma ina kanku inda za ku ko ku zamana. Da sun kai su bisa ɗan duwatsun nan ya ce to su fara zama nan, amma ba nan za su ƙara zama ba, ƙasa za su tahowa. Shi na a Lugu wagga ta yanzu. Wancan wuri ko shi na aka ce ma Kuhon Lugu. To mutum biyar ɗin nan kowane ya yi tashi shari'a. Ƙannan ga na sarauniya, buɗin ga guda shi aka ce ma Jeji, guda shi aka ce ma Dagushi. Shi ko wance na wanda ya jayo mata doki shi na aka ce ma Gugi. To waɗangan ga kowa sai ya yi shari'a tai. Shi Jeji shari'a shi ita ta aka ce ma Gizawa. Shi ko Dagoji shari'a shi ita ta aka ce ma Magazawa da Kibiyawa. Shi ko Gugi shari'a ta ita ta aka ce ma Gugawa. To akwai mutum guda da ban waɗi ba kamar ɗiyar sarauniya. To ɗiyar sarauniya sai ta armi wani. Wasu su ce ƙanin sarauniya na, wasu su ce zakkuwa na yayi. Wannan da ta arma shine aka ce ma Baura. To wannan ɗiya Gubawan da sun ka hito gare ta suna a Gubawan Bagaji. Yanzu in kun ka ɗoka Gubawa na ainihi a kan kashi huɗu suke. Waɗanda sun ka hita ga jikin Jeji su ne aka ce ma Gizawa, su ne za ku samu na Lugu, cikin wani karciye na Lugu da aka ce ma Awaza, wani aya ce mai Aduwa, wani karciye Jeji da ayan mata, waɗanga nan na suke. To su ko waɗanga mafarin Dagoji su ne aka ce ma Magazawa, su ne a cikin karciye wanda aka ce ma Dagoji. To yannan su Gugawa, shi Gugi tashi yayi, dan Gugi shi na fara zama kamar magajin sarauniya na faffarawa. Dan shi ne ga kamo mata sa'an nan kazar geza da ita ta an ka fara tsahi, yannan an ka fara kai ga bisashe, an ka fara kai ga kaji ga manyan bisashe. To waɗannan su in kun ka ɗauko su huɗun ga su ne Agubawa na ainihi, su Agizawa, su an Magazawa, su Akibiyawa, su Agogawa, kuma su an mutanen Bagaji.
To don me yasa muka wannan lisayi? Saboda kun ce ai tarihin Magazawa. Magazawa wani irin mutane na? Gubawa na. Kuma ko cikin gubanci su ne a jari'ar Dagoji. To jari'ar Dagoji suna aka ce ma Magazawa. Kuma ko cikin Gubawa, ɗanga Guba na Magazawa na Kuka Bakwai, suna aka ce ma Magazawa. Kaji a sunan na Magazawa da aka ce musu. To don me yasa muka wannan hira? Dan matsayi mun san ko suwa na. Gubawa na, kuma mahwarinsu Dagoji na mahwarinsu. To kaka an kai har sun ka zo nan? Zakkuwarsu nan ba nan sun ka fara zama ba. Da su Gubawa sun ka fara sun ka gungunsu, akwai mutane da sun ka zaka sun ka iske su. Wasu waɗanda sun ka fara iske su, suna aka ce ma Basuwa. Basuwa su sun ka fara kawo mana tarkama. To su suna aka ce ma Cingawa, kamar cikin Gubawa na waɗanda sun ka garwaya, wasu iri na sun ka zaka sun ka garwayu da Gubawa, kuma dai Gubawa za a ce musu. Yannan akwai wasu mahalba zaki da sun ka hito da Kwanni, suna aka ce ma Yarawa. Yannan akwai wasu da sun ka hito da Darai, su muka ce ma Dariyawa ko su muka ce ma Bargumawa. Yannan akwai wasu da sun ka hito da yamma, su muka ce ma Gogawa. To har wa yau wani bi aya sawa maza ƙaura, aya sa su cikin Gubawa, ko da Arauci na gare su. Maza ɗigidu su Gubawa na san sansan, ba ma abin gama ne, su Gubawa na, kuma cikin jari'ar jeji suke. To duk waɗanga suna aka ce ma Yammawa. To akwai wasu ko su ya Gubanci, su ya Arauci, suna muka ce ma Taɗawa. To kaga wagga jimilla suna muka ce ma Gubawa. Gubawan ainihi su huɗu suke. Ga waɗanga mutane da sun ka zaka, sun ka shiga cikin Gubawa, sun ka ɗauki tabi'ar Gubawa, har sun ka zan Gubawa. To kun ji wada tarihin Gubawa yake. To yanzu da ina ake? Gubawan nan da sun ka kafa Lugu, ba zama ba da bakin Lugu na sun ka tsaya. Da sun ka ga wuri ya ƙule musu, sai sun kai ta hita. Garin da an ka fara bayan Lugu shine Addarai Gugi.
Yanzu haka
Darai Gugi, yannan Baura ya tashi, ya tai wani gari a ce mai Mere, can ya fara zama. Da Mere ya komo Tullun Ayaye, da Tullun Ayaye na an kai Bagaji. Kaji waɗanga garuruwa su ne a garuruwan arewa na hwari ko da Arawa sun ka kafa ƙasa, sun kai sarauta. To, banda wannan, waɗannan garuruwa, har wa yau Gubawa sun yi garuruwa. Sa'an nan cikin irin Dagoji sai guda ya taso, aya ce mishi Dashi. Shi na ya zaka ya kafa Bawa Daddaji. Shi yasa aka ce mata Bawa Daddaji, ba Bawa Daji kamar wadda kuka waɗi na ba dan ta cikin daji. A'a, wanda ya kafa ta shi na aka ce ma Daji, kuma irin Dagoji na. Shi ya kafa ta, kuma dannan sun kai turin yaƙin, turin tsahin su da aka ce ma Gudumas. To dannan da sun ka kafa Bawa Daddaji, sai mutane sun ka zaka sun ka iske su. Ƴan ƙwarsu Gizawa sun ka zo sun ka iske su. Ƴan ƙwarsu Gugawa sun ka zo sun ka iske su. Yannan Arawa su ya Rafawa sun kafa gari aya ce mai a Cidirku, sun ka tashi sun kai Katarma, da Katarma ta kwashe sai sun ka komo Bawada, har ta zan Bawada ta zan kamar tasu ce. Su ko Gubawa suya nan tare da su, suya nan Guduma. To abinda ma'anan tarihin Kuka Bakwai, tarihi na kawo da nice ya shahi duka arewa. Saboda baka tarihin Kuka Bakwai ba kai batun Kabrin Kabara ba. Baka tarihin Kuka Bakwai ba kai batun Magajiya Shatu ba. To mi a tsakanin Magajiya Shatu da Kabrin Kabara? Abinda a tsakanin su, Magajiya Shatu ita ta aihi Sarki Kabrin Kabara, shi a sarki na bakwai na Arawa na ƙasa arewa, shi a sarki na bakwai kuma ɗan ɗan Salma na, Salma ɗan Aka Zamana. To ita Magajiya Shatu cikin irin Daji, Daji shi ko mafarin shi Dagoji, su sun ka aihi Magajiya Shatu. Shi yi an mafarin tarihin Magazawa ya shahi arewa, saboda ya shahi Kabrin Kabara, tunda ba iya yiwuwa ai tarihin arewa ba ai batun Kabrin Kabara ba. To wadda ta aihi Kabrin Kabara ita ta aka ce ma Magajiya Shatu.
To Magajiya Shatu kaka an ka yi har ta zan waɗanga mutane da kuka gani, ita Magajiya Shatu da an ka faɗa mata, dan Kabrin Kabra kawo da an ka faɗi bisa dari an ka aza shi, dari ya tai ya kashe shi. To da an ka ce Kabrin Kabra ya mutu, sai an ka ɗauko Mai Kakaki, an ka ce shi tai, shi ɗaya na ga iya zuwa, dan an yi biɗan mutane. Mai Kakaki ya ce a shi zuwa shi ka shi faɗa mata. Sa'an nan taya nan Gudumas. Da ya zaka nan Gudumas bai zamna ba, akwai ɗan duci nan na kusan Bawada, yanzu haka ducin akwai shi. To da nan na ya yi kira da kakaki, sai shi ya cewa Magajiya Shatu Kabrin Kabra ya shiga kwana, bai ce mata ya mutu dan ba shi. Ashe ita ta gane, sa'an nan ta ɗarmo mai yaƙi, ta hawo godiyarta. Ko da ya tuna shiya Kabrin Kabra ya shiga kwana, sa'an nan ta kawo gare shi, sai kora ta muske. Sun kai ta koran juna, sai da sun ka kai akwai tafki nan kusan Bare-Bari wagga ta yanzu. Sai nan tafkin nan da shi doki ya shiga, shi duka babban doki na sai tsere. Ita ko godiya sai laka ta abinta. Sa'an nan ta ce, kaga tafkin ga yau kai ka hana in kamo Mai Kakakin can in kashe shi, tunda shi ya zaka faɗa min wagga magana mara daɗi. Sai ta ce, kai ko wanga tafki, tafkin nan ka zama tafkin ƙarya. To ban sani ba, lalle shekara ta kai 30 da ni zo wajen nan. Shekarar da ni zo an yi ruwa, shi tafkin wanda aka faɗi komi ruwan da an kai bai kwana da ruwa. Yanzu haka kuma tafkin akwai shi. To daɗa shi ya kwana da ruwa bai kwana da ruwa ban sani. Amma shekarar da ni zo yau shekara 34 na radda ni zo an kai ruwa iyaka kuma bai kwan da ruwa ba. Wanda zan faɗa muku kenan. Kun gani in kun ka ɗauko tarihin Magazawa, tarihi na mai ma'ana. Yanzu da ta koma ta ga ba ta kashe shi ba, sai ta kira ƴan mutanen ta, ta ce su taho. Mutane ba san abin da za a faɗi ba. Da sun ka zaka, sai sun ka shiga rami gaba ɗaya, sai sun kai cikin ƙasa. Yanzu haka kushewa akwai ta. Yanzu haka wadda nake faɗi kushewar taya nan Gudumas, ba ta da nisa, kilo yalla guda na da Bawada wagga ta bakin hanya. Inda duk kun ka zo akwai ta, ina tamanin ni dai ban taɓa ganin kabari irin shi ba. To har yau shi ya nan. To kabarin nan na Kabrin Kabra na da ita Magaza ta da ta zaka ta kwaɗa tun ka shigar da ita da ƙyan irin ta duka. To shiyan waɗanga da ba su yi zahi ba, suna sun ka zama Magazawa, suna a shiyan su ka gani cikin ƙasar Cibiri. Don ka su ba su ko da sun ka tausa nan ta shiga cikin ƙasa. Daɗa sai sun ka zage da abun da aka yi, wancan aiki da aka yi na magaji, sun ka zage da mazankaka su, sun kai ta zama tare da nan mutanen Rahawa na Bawada Dashi. To aya nan ne har wa yau sai da an kai yaƙin ga na Hillani. To dan da an kai yaƙi wannan na Hillani, lalle da Bawada da Gubai sun ji wuya. To sai an kai wani yaƙi wanda an kai aibi da yawa. Maza Bawada an ka tai da su da yawa, kuma maza Gubai an ka kashe sarkin Kalle da aka ce ma Barashi. To sa'an nan wane na an magaji, wane ne a shugaban kamar ƙungiya wannan ta Magazawa ta Gudumas, shi na aka ce ma Magaji Yabo ko a ce mai Yabani. To da an kai wannan yaƙi, lalle ba su ci, sun ci nasara don sun kashe mutane, amma sa'an nan sarki Bagagana sai ya yi hawa, ya yi musu kwanton ɓauna, ya same su ya kashe, don an ce shi sarkin yaƙi in ba da yake da babban doki ba da bai tserewa. Sa'an nan da ya kashe, da an ka kori waɗannan mutane, sai an ka kamo maza Bawada an ka maishe su wurinsu. Shi Magaji Yabo da shiyan maza Bawada da shiyan maza Gubai sai sun ka tashi sun ka bar wuri, sun ka yo ƙasa ƙasa, sun ka yo kusan Matankari. Shiya sun ka zamna Raha, shiya sun ka zamna Dubalma. Shi Magaji Yabo sai ya tai kafa gari da aka ce ma Anguwar Tudu, ta nan yamma ga tafkin Dumaigana yanzu. To da nan na Anguwar Tudu shi Magaji Yabo sai ya rairaho ya zaka ya kafa Kuka Bakwai. To ina tamanin nan Kuka Bakwai Allah ya yi mai cikawa. Amma sa'an nan ƙungiyar shi ta ƙannainai, ta ɗiyanai, ta zan babban gari. To shi a da ƙane da aka ce ma Tallo, shi da Magaji ya yo wajen Dubalma, shi Tallo sai ya tai ya kafa gari da aka ce ma Naƙi Gaza. Akwai ta yanzu haka, da Gubawa da Rahawa na a cikinta. To, yanzu da an ka zaka an ka kafa, sa'an nan Nasara ta zaka, da sun ka kafa Kuka Bakwai ga ta nan kusan shaka fashewa ga ta yanzu. To nan na sun kai zama, to suya cikin wannan zamana sa'an nan sai an harkoki na sarauta sun kai ta garwayuwa, saboda ga nasaru suya son gawa da aka yi, su ko ga sarakunan ƙasa zamanin Sarki Kushana. To sa'an nan dai sun ka samu dai wani matsala dai tsakaninsu da Kushi, sai shiyansu ɗan Magaji Yabo aya ce mai Doka, sai ya tashi ya koma ya kafa waccan Magazawa ta Tsibiri da aka ce ma Anguwan Magaji. Su ko waɗanga nan siya da sabon magaji aya ce mishi Maliki. To Malikin nan masu iko da masu masarauta ba su son a bashi ƙarfin iko, tunda sa'an nan su waɗannan masu wannan iko ga wannan wakaci, kamar masu wannan asanci kamar na tsahin nan, ƙarfi gare su. To sai an ka raba iko wance ne na an ka ba an kai mai gari, sai an kai kuma magaji. Shi magaji Maliki shi ya nan in zaman shi magaji. To sa'an nan na an ka samu matsala dan kura ta hana su ji daɗin zama wurin da suke Kuka Bakwai nan. Shi magaji Maliki shi ya taso ya kawo su nan wurin ga da Magazawa take, har ta ɗauki sunan Magazawa, aya ce mata Kuka Bakwayinta, dan da aya ce Kuka Bakwai Magazawa. To dan nan na sai an ka ce yanzu kaka za a yi gasar, ga mai gari kuma ga magaji. Sai magaji ya zage da nashi aiki, shi ko mai gari ya zage da tahiya da gari. Wanda an ka fara naɗawa aya ce mai Gube Mali. Kun san sarautar Gubawa, Gubawa na sarauta kamar kashi huɗu. Bagube aya ba shi sarautar Gube, in ya zan mai gari Gube aka ce mai. Bagube aya ba shi sarautar Kiwa, kun gani kamar mai garin Lugu Kiwa aka ce mai. Bagube shi a sarauta wadda aka ce ma Kibiya. In kun ka ɗauki tsohon garin Isa Kici, wanda ya zama mai gari Kibiya aka ce mishi. Bagube shi a ɗaukar sarautar Magaji, kuma bagube shi a sarauta ta Gugi, kamar wanda an ka kamar cikin Gugawa, wanda duk ya zan mai gari aya ce mai Gugi ko aya ce mai sarkin Gugi. To su ko waɗance ne na da nace muku Gubawa da sun ka garwayi da Guba sun ka zan Gubawa. Kaga in cikin Badariye kake, in ka zan mai gari sarkin Darai za a naɗa ma. In kamar cikin Yarawa na, wanda babban su Yari aka ce mishi. In kamar cikin Gogawa na, wanda an mai gari Shirdi aka ce mishi. To waɗance ne na kun ga da sarautin nan Gubawa suke. To Bagube shi ya iya shi ɗauki shi zan Gube, shi ya iya shi zan Kiwa, shi ya iya shi zan Magaji, shi ya iya shi zan Gugi. To sai an ka naɗa Gube nan, su ko wacce ne na ta ƙasar Tsibiri sai an kai magaji. Wanda ya fara sarauta Magaji Doka aka ce mai. Da Allah ya mai cika shekara 50 ya yi, ɗanai Sha'aibu shi ya taki son shi ko shi ya yi kusan 50 yannan. Yannan bayan Sha'aibu, ɗanai ɗan Sha'aibu aya ce mai tsohon soja na Baidu. To ban san ko akwai shi ba, shi ya taki son ubanai Sha'aibu. Su an mai gari, su an Gube, su an magaji uku. To Magazawan Tsibiri, magaji wanda aka ce ma magajin kamar ƙasar Tsibiri waccan Magazawa, shiya nan akan mai gari kuma shiya magajin Samna na Tsibiri. Kaji wanda yake. To yanzu sai mu komo nan. Nan abin da mun ka sani, sai an ka naɗa wanda ya fara cin Gube, shine aka ce ma Mali. Daga Mali sai ga Bozari, daga Bozari sai ga Alhaji, daga Alhaji sai Sidi Umaru, daga Sidi Umaru sai Yakuba Bozari, daga Yakuba Bozari sai Zammu Bozari, daga Zammu Bozari sai wanga da za mu naɗawa yanzu, shi na Bagudu Sule Umaru. To kun ji kamar wannan tarihi na ƙasa na garin Magazawa. To dan in kwatanta muku, gutsurowa na mun kai, dan tarihin Magaza muya ini muya yin shi, tunda tarihin Magazawa ya shahi dukka ƙasa Arewa. Tunda nan wurin nan gudumar da nace muku akwai Ruwahawa da sun ka tashi da nan sun ka tashi sun ka tai su a ƙasar Tsibiri.
Suna kuka samu ma cikin Najeriya, duk waɗannan da nan gudu da nan ba wadda daji sun ka tashi sun ka koma can. Har wa yau in kun ka ɗauki Maza Tsibiri, Maza Tsibiri ba Magazawa na ba, waɗanda ga sarautar Tsibiri Gizawa na. To da nan sun ka tashi sun kai zama nan Guduma, sun ka komo nan Bawada, da Bawada sun ka taho gari gashin nan Kuhaina yanzu shi a nan yamma ga galin Lato, aya ce mishi Here Damce. To can wani matsala ta same su, shi Tunkara sai ya tashi ya yi ƙasar Tsibiri, har yazzan har yau kun ga wadda harakokin suke, suna adda ƙasa. To kuma in kun ka ɗauka duka kamar ƙasar Maza Tsibiri, kamar da nan na ƙasar Guduma ta tashi. Shi yasa nika ce muku tarihin Magazawa gutsurwa na muka dan da yawa na, dan abubuwa ne kuma mai ma'ana, kuma tarihi ne wanda ga shiga rai dan saboda ya shafi kowa. To ina tamanin sai in dan barku.